Hukumar Hisba ta Jihar Kano za ta fara tantance lafiyar waɗanda za su shiga shirin auren gata na gwamnati da nufin haɗa ma'aurata guda 3,000 a ranar Litinin. Mataimakin Babban Kwamandan Hisba ta Jihar Kano, Mujahideen Aminuddin, ya sanar da cewa waɗanda suka nemi shiga shirin daga ƙananan hukumomi 24 za su je ofishin Hisba na yankunansu domin gudanar da gwaje-gwajen lafiya. A cewarsa, gwaje-gwajen za su haɗa da na cutar HIV, AIDS, hanta, hepatitis, dacewar genotype, amfani da miyagun ƙwayoyi da kuma gwajin ciki ga mata. Ya jaddada cewa sai waɗanda suka cika sharuɗɗan lafiya ne za a ba su damar shiga cikin shirin. Tun da farko, Gwamnan Jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya bayyana shirin tallafawa auren maza guda 1,500 da kuma mata guda 1,500, musamman zawarawa waɗanda aurensu ya rabu, marayu da masu ƙaramin ƙarfi. A ƙarƙashin shirin, kowane ango zai samu tallafin sadaki na zunzurutun kuɗi har ₦100,000, yayin da ma'auratan za su karɓi kayayyakin gida kamar gadaje, katifu, akwatuna da kayan abinci. Haka kuma za a ba su tallafi na ₦100,000 domin fara ƙananan sana'o'i. Hukumar Hisba ta ce manufar shirin ita ce ƙarfafa zaman lafiya a cikin al'umma, rage matsin tattalin arziki da kuma tallafawa iyalai. Duk da cewa shirin ya samu karɓuwa daga mutane da dama, wasu na nuna damuwa kan yadda za a tabbatar da ɗorewarsa a nan gaba.
A jiya Lahadi ne Kwamishinan Haɗin Kan Ƙasashen Duniya na Turai, Taimakon Jin ƙai da kuma Ba da Agajin Gaggawa Hadja Lahbib ta kai ziyara Bunia da ke gabashin Dimokuraɗiyyar Congo, yankin da ke lardin Ituri mai fuskantar ɓullar cutar Ebola tun daga ranar 12 ga watan Mayu. Baya ga Hukumar Lafiya ta Duniya, Ƙungiyar Tarayyar Turai na iya ƙoƙarin ganin an kawo ƙarshen yaɗuwar cutar Ebola, ta kuma ware ƙarin Euro miliyan 15 na tallafin jin ƙai ga Dimokuraɗiyyar Congo da kuma Uganda, wata ƙasa da ke fuskantar sake ɓullar cutar a yanzu. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta samar da wani tsari tare da samar da jirage na jigilar kayayyaki na kusan tan 100 na zuwa Bunia a cikin 'yan kwanakin nan. Jimillar Hukumar Jin ƙai ta Tarayyar Turai EU da Asusun Yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF sun ɗauki hayar jiragen sama takwas don jigilar kayayyaki masu muhimmanci zuwa Ituri a ƙoƙarinsu na kawar da cutar Ebola. An rarraba tan 100 ga masu ruwa da tsaki daban-daban da ke ƙasar. Jigilar jiragen sun haɗa da tanti, magunguna da kayan kariya, sun kuma goyi bayan kafa cibiyoyin kula da cutar Ebola da dama a kusa da Bunia, cibiyar annobar. An shirya Kwamishinan Turai zai ziyarci wannan wurare a jiya Lahadin. Hadja Lahbib za ta kuma gana da hukumomi a Bunia, ciki har da sabon gwamnan soji na lardin, Manjo Janar Gaby Kasonga Mulumba, wanda aka naɗa a ranar Juma'ar da ta gabata don maye gurbin Janar Moni Luboya.
A jihar Ohio ta ƙasar Amurka, wani harin bindiga ya jikkata mutane 12 yayin wani taron biki, inda mutum biyu daga cikin waɗanda suka jikkata ke cikin mawuyacin hali. Hukumomin 'yan sanda sun tabbatar da cewa mataimakin baturen 'yan sanda na yankin Josh Heffernan ya ce lamarin ya faru ne cikin tashin hankali, inda mutane suka riƙa gudu domin tsira da rayukansu. Hotuna da bidiyo da suka bazu a kafafen sada zumunta sun nuna halin firgici a wajen. Gwamnan jihar Ohio Mike DeWine ya bayyana alhininsa kan harin, yana mai cewa abin ya faru ne a lokacin da iyalai ke taruwa domin bikin bazara da nufin ƙarfafa zumunci. A halin yanzu 'yan sanda na ci gaba da bincike tare da farautar waɗanda suka aikata harin.
Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya gana da shugabannin Birtaniya, Faransa da Jamus, inda tattaunawar ta fi karkata kan ƙarin tallafin tsaro ga Ukraine da kuma ƙarfafa kariyar sararin samaniyar Turai. Zelensky ya jaddada cewa dole ne ƙasashen Turai su shiga duk wata tattaunawar samar da zaman lafiya, tare da kasancewa cikin shiri kan barazanar tsaro da ke ci gaba da tasowa daga yankin Rasha da Ukraine. Ya kuma gode wa ƙawayen Ukraine kan tallafin da suke bayarwa. Wannan taron ya gudana ne a daidai lokacin da harin jirgin sama mara matuƙi na Rasha ya lalata wani wurin adana tarkacen makamashin nukiliya kusa da Chernobyl a yankin Kyiv. Jami'ai sun ce an kashe gobarar da ta tashi sakamakon harin. Zelensky ya yi Allah wadai da harin, yayin da shugaban Rasha Vladimir Putin ya ci gaba da ƙin amincewa da tattaunawa kai tsaye da shi domin kawo ƙarshen yaƙin. Isra'ila ta kai hare-hare a kudancin birnin Beirut na ƙasar Lebanon duk da yarjejeniyar tsagaita wuta da aka sabunta kwanaki kaɗan da suka gabata. Hare-haren sun yi sanadin mutuwar mutane biyu tare da jikkata wasu da dama. Gwamnatin Isra'ila ta bayyana cewa ta kai farmakin ne a matsayin martani ga hare-haren da ƙungiyar Hezbollah ta kai a arewacin Isra'ila. Firaminista Benjamin Netanyahu ya jaddada cewa Isra'ila za ta ci gaba da matsa lamba har sai ta tabbatar da Hezbollah ba ta zama barazana ba. A ɓangare guda, Iran ta yi kakkausar suka kan harin, tana mai zargin Amurka da goyon bayan Isra'ila wajen ci gaba da kai hare-hare a Lebanon duk da ƙoƙarin da ake yi na sasanta rikicin. Kakakin Majalisar Dokokin Iran Mohammad Bagher Ghalibaf ya yi gargaɗi cewa ci gaba da kai hare-hare da kuma takunkumin Amurka kan Iran na iya sa sansanonin Amurka da kuma ƙadarorin Isra'ila a yankin su zama wuraren da za a iya mayar da martani. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da ƙoƙarin rage tashin hankali tsakanin Iran, Isra'ila da Hezbollah, yayin da rikici ke ci gaba da barazana ga zaman lafiyar yankin Gabas ta Tsakiya.
Isra'ila ta sanar da kai hare-hare a tsakiya da kuma yammacin Iran duk kuwa da gargaɗin da shugaban Amurka Donald Trump ya yi wa Firaministan ƙasar Benjamin Netanyahu na ya dakatar da kai harin. Wannan ba shi ne karon farko da Trump ke yi wa Netanyahu gargaɗin ƙauracewa kai hare-hare tare a ba da damar buɗe tattaunawar da za ta kawo ƙarshen wannan yaƙi, musamman a Lebanon ba. Sa'o'i bayan kai harin, Trump ya ce wannan ba zai dakatar da yunƙurinsa na shiga tattaunawa mai ma'ana da Iran don kawo ƙarshen taƙaddamar ba. Ko a makon da ya gabata an jiyo yadda Trump ya yi kaca-kaca da Netanyahu yayin tattaunawarsu ta wayar tarho kan yadda yake nuna taurin kai a game da batun samar da ingantacciyar yarjejeniyar zaman lafiya tsakaninsa da ƙasashen Lebanon da kuma Iran. Bayanai sun ce tuni Iran ta mayar da martani kan wannan harin, matakin da ba shakka zai dakatar da yarjejeniyar zaman lafiyar da Trump ke fatan ƙullawa da Iran. Dakarun Iran sun ce sun kai harin sansanin rundunar sojin sama ta Isra'ila da ke Nazareth, duk da cewa dakarun Isra'ila sun yi iƙirarin dakatar da wasu makamai masu linzami da Iran ta jefa wa ƙasar.